To amma akwai mutane uku wanda shanin na da wahala. Tsansa 'yan kawai.
Na'am.
Sansa 'yan kawai ba su damu da me ake yi ba. Ba fulatani ko wanda yake zama kawai ko wanda ya saba da kawai, ya riga ya samu kuɗin sa ya biya. To shi jirgin zai tashi.
Ayyo.
Ba abin da ya dame shi. Yan wanda suke zama kawai ko ba fulatani ne ko ba haushe ne ko a'a.
Ba ruwansu da zuwa bita ko
Bai ma yarda da wani bita ma zai zo, za a gaya masa malamin sacen wannan bitan yahudanci ne. Ai ba su damu ba.
Subhanallah.
In ya je biya, she a ce jira rajiyo ranar za kira shi. Haka za a sa sha a girgi ya tafi je Jidda, ya zama yana ta kallon abin nan fitilu.
Eh.
A tafi da shi a jahilce, a dawo da shi a jahilce, ta shafe kowane bangon da ya samu. Bai san komai ba.
Subhanallah.
Akwai irin waɗannan.
Na'am.
Akwai masu dukiya wanda sun tashi ba su yi karatu ba, kuma girma ya zo masa. Ina gan aibi ne ije yi karatun, yi wannan karatun tare da jama'a. Akwai su wanda ya riga ya biya, girma ya zo masa, kuma ba san komai ba, kuma ya biya, ba zai je ya yi karatun bitan ba.
Na'am.
To su kuma kace biyu ne. Akwai wanda ko bai yi karatun ya girma ya zo masa, to yana da karatun boko da karatu addini, to zai amfani da littattafai.
Na'am.
Ko da wannan ba zai masa amfana ba. An ci fasalu ahla zikiri, bayan ka yi karatun ka tambayi malamai su bibiya maka su.
La ta'lamun.
To su kashi biyu ne. Akwai wanda suka yi karatu, ma'aikata ne manya, amma karatu addini ba su yi ba, boko kuma mafi yawa sai a gan cewa ba rubuta waɗannan littattafai a cikin turanci da yawa shi da Hausa. To sheki zuwa saboda yana gan matsayinsa, yaushe zai je sirka da mutane ana koya masa wani bita. Kawai ya biya ya je ya biyo mutane, ya tafi ya umra, an karɓa ba karɓa ba dai ya sauƙi nauyi.
Kaco.
Akwai wanda kuma su ma'aikata ne daga magarin jama'a wanda suke cikin gari. To su suna ga ibadan yadda ake so a yi ba shi ba ne. Kai da ka shiga ciki ka yi, Allah zai karɓa, Allah ragama ko yaya.
Ko ma ya aka yi kawai. Alhali sai da ilimi.
Waɗannan sha gan cewa ba su damu ba, su je su yi bitan su yi mene ba da dame su. To wannan shine mafi sharri.
Na'am.
To dukansu baki ɗaya muna son gaya masu, Allah ba zai karɓi ibada bisa jahilci ba. Allah ya gina komai, ko annabawa ne ya ce su nemo ilimi.
Ƙwarai.
Ba abin da Allah ya kwaɗe da su su nemo ilimin annabawa, kama su nemo wani abun ba kamar annabawa. Annabawa Allah bai kwaɗe da su su nemo wani abu ba kamar ilimi. Ce da manzo Allah, rabbi zidni ilmi.
Ilma. Ƙwarai.
Roki Allah, ce Allah ka kara mani ilimi mai albarka.
Na'am.
Ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Duk gaggawan da kake kai hankura ba zan tattara maka, zai maka amfana.
Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Ƙwarai.
Eh to amma yanzu sha ga mutum musulmi ne amma addinin bai damu da shi ba. Shi sa yan tasuniya da yan maganganu na kafirci, ridda, ka gana fara ma mutum ya yarda da abu.
Subhanallah.
Malam Umar, akwai hankali a ciki har da ake ciki je kawai wani kato ya fito ya ce shi Allah ne kuma ya samu mabiya.
Subhanallah.
Ina ganin ko dabba aka tashe aka mayar da shi kamar dan adam, ba zai yarda ba ni adam da sama da kasan na Allah ne. To amma yanzu mutane tun da bakatun suke yi ba, sha ce Allah ne, duk maganganun suke fada hankali baya daukawa. Dabba ma ba zai yarda da wannan, amma ana yarda da shi saboda an ƙi tsayawa a yi ilimin. To sauraka ga ni'iman da Allah ya mara Malam Umar, babban ni'ima ne a cikin rukunin guda biyar. Kada ta Allah da bauta da azumi da komai da Allah ya faranta mana zaka, komai na da matsayinsa. Amma azumi Da aikin haji da sauransu, shan zai tattara aikin haji, sakamakon ka kawai shine aljanna.
Allahu akbar. Allahu
Sakamakon haji, aikin haji, aljanna ne. Ka tsaye Allah ya sa annabinsa ya fara, duk wanda ya aikin haji bai yi rafasu ba, bai yi maganganun ba sa yi wani abu ba, to sakamakon su shine aljanna.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.